Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kamar koyaushe. A yau ma ana tunanin cewa ɗan wasa Thomas Muller zai tashi daga Bayern Munich, sai dai shugaban ƙungiyar Herbert Hainer ya shaida wa manema labarai cewa yana da yaƙinin cewa Thomas Muller zai tsawaita kwantiraginsa bayan an alakanta shi da koma Manchester United. Muller mai shekara 34 ya fafata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kuma yana da ƙwallaye 237 a wasanni 681 tun lokacin da ya fara buga wasa a ƙungiyar a shekarar 2018, a shekarar 2008. A cewar shugaban ƙungiyar na Bayern Munich, Thomas ɗan wasa ne wanda ya cancanta, dukkan ƙungiyar tana son sa, da alama suna so ɗan wasan ya ƙara taka leda a Bayern Munich. A cewarsa, suna tattaunawa da shi, suna fatan shawo kan Thomas Muller ya zauna tare da su a ƙungiyar ta Bayern Munich. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son ɗaukar ɗan wasan Tottenham Giovanni Lo Celso a watan Janairu. Lo Celso mai shekara 27 ya kasance wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take sha'awar ɗauka a kaka mai zuwa bayan da ya shafa kakar wasa ta bara a Villarreal a matsayin aro. Amma dai Tottenham na son yarjejeniyar dindindin da ɗan wasan. Ɗan wasan tsakiya na Bayern Munich Gavi ba zai buga sauran kakar wasa ta bana ba saboda raunin da ya samu na tsawon lokaci, don haka ƙungiyar na neman wanda zai maye gurbinsa idan an buɗe kasuwa a watan Janairu. Tuni dai Juventus ta nuna sha'awarta na ɗauko ɗan wasan gaban Manchester United Jadon Sancho, amma yanzu suna neman haɗa shi da abokin wasansa Donny van de Beek a watan Janairu. An rawaito cewa suna son ɗaukar Van de Beek a matsayin aro tare da ƙarin zaɓin siyansa na dindindin. Ɗan wasan tsakiya na Netherlands ba shi da wani tagomashi a Manchester United ƙarƙashin kocin ƙungiyar Erik ten Hag, kuma ya buga mintoci 21 ne a wasanni biyu kawo yanzu. Juventus na neman cike gurbin ɗan wasa Paul Pogba da Nico Fagioli, don haka za su yi sha'awar yin nasara wajen ɗaukar 'yan wasan biyu. Manchester United ta yanke shawarar rabuwa da Jadon Sancho mai shekara 23, za ta nemi kusan fam miliyan 30, ƙasa da rabin kuɗin tashinsa akan fam miliyan 73 da ƙungiyar ta Premier ta biya Dortmund a watan Yulin shekarar 2021. Tsakiya na Real Madrid Federico Valverde ya samu babban tayin koma ƙasar Saudi Arabia a lokacin kaka. Ɗan wasa Kylian Mbappe mai shekara 24 zuwa yanzu ya yi watsi da wata sabuwar yarjejeniya a babban birnin Faransa. Ɗan wasa Jorginho zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Manchester City ta dage wajen neman ɗan wasan da ake wa laƙabi da Lionel Messi na gaba. A ci gaba da zawarcin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke yi wa ɗan wasan gaban Paris Saint-Germain Kylian Mbappe, ya samu ƙwarin gwiwa sakamakon labarin da ke cewa Liverpool ba za ta matsa lamba ba wajen siyan sa kaka mai zuwa. Ɗan wasa Kylian Mbappe mai shekara 24 zuwa yanzu ya yi watsi da wata sabuwar yarjejeniya a babban birnin Faransa tare da kwantiragin da yake da shi yanzu zai ƙare ne a lokacin shekarar 2024, kuma ana ganin har yanzu bai yanke shawarar makomarsa ba ta gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid dai bata ɓoye shirinta ba na ƙara mika tayi ga ɗan wasan ɗan ƙasar Faransa, duk da cewa an kawo ƙarshen zawarcin da take yi masa makonni kaɗan da suka gabata. Sakamakon wasu ƙungiyoyi suna zawarcinsa, an bayyana cewa wasu ƙungiyoyi su ma sun nuna sha'awar zawarcin ɗan wasa Kylian Mbappe, irin su Chelsea da Arsenal suna sa ido kan lamarin ɗan wasan, amma Real Madrid ta kasance zaɓin da ya fi dacewa ga ɗan wasan. Ɗan wasa Jorginho zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Arsenal a shirye take ta bar Jorginho ya tafi idan kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana. A ƙarshen kakar wasa ta bana. Jorginho mai shekara 31 da aka siyo daga Chelsea kan kuɗi fam miliyan 12 a watan Janairun shekarar 2023. Amma Arsenal na neman sabon ɗan wasan tsakiya, kuma tana da ɗan wasan da take so ta ɗauko, Douglas Luiz daga Aston Villa, a jerin 'yan wasan da ta zaɓa. An ɗauki ɗan wasan na Italiya a matsayin mafita don ƙarfafa 'yan wasanta, kuma ana alakanta shi da komawa Serie A don ci gaba da taka leda. Ɗan wasan tsakiya na Real Madrid Federico Valverde ya samu babban tayin koma ƙasar Saudi Arabia a lokacin kaka. Valverde mai shekara 25 ya rattaba hannu. Sai dai Valverde mai shekara 25 ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi da Real Madrid har zuwa shekarar 2029 tare da kuɗin sakinsa wanda ya kai euro biliyan 1, don haka ba zai je ko'ina ba a yanzu. Manchester City ta dage wajen neman ɗan wasan da ake wa laƙabi da Lionel Messi na gaba a tsakanin ƙungiyoyi bakwai. Manchester City na zawarcin matashin da ake kwatantawa da Lionel Messi, amma yana fuskantar babbar gasa daga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona da Paris Saint-Germain da kuma Juventus da suke neman sa. Manchester City na zawarcin matashin ɗan ƙasar Argentina wanda ake wa laƙabi da Lionel Messi na gaba. Zakarun na gasar Premier sun yi ta kallon ɗan wasan na River Plate, Claudio Echeverri, yana taka rawar gani a gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekara 17, kuma Suna fatan kyakkyawar dangantaka da za su kulla tsakaninsu da kulob ɗin Buenos Aires lokacin da suka siyi Julian Alvarez, hakan zai ba su damar nasara a cewarsu. Echeverri mai shekara 17, ɗan wasan tsakiya mai kai hare-hare tare da cin ƙwallo, shi ma ya shiga jerin ƙungiyoyin da Real Madrid da Barcelona da PSG da Juventus da kuma ƙungiyoyi irin su Inter Milan da AC Milan suke zawarcinsa. Ya buga wasanni huɗu ne kawai a madadin a River Plate, amma an riga an sa shi a matsayin babban ɗan wasa na gaba da zai fito daga Argentina bayan ya zira ƙwallo a ragar abokiyar hamayyarta Brazil a Indonesia a gasar 'yan ƙasa da shekaru 17. Echeverri ya zira ƙwallaye biyar a gasar, amma ya kasa cin bugun daga kai sai mai tsaron gida a wasan da suka doke Jamus a wasan kusa da na ƙarshe. River Plate ta sanya yarjejeniyar siyan Echeverri kan fam miliyan 21 kwantiraginsa. Ɗan wasa Echeverri ya ƙulla a watan Janairu, duk da cewa adadin ya kai fam miliyan 25 a cikin 'yan kwanaki 10 da rufe kasuwar musayar 'yan wasa. Sai dai kulob ɗin na River Plate na Argentina a yanzu yana ƙoƙarin sake tattaunawa kan yarjejeniya wani kan ƙulla wata yarjejeniya a wani yunƙuri na ninka darajar kuɗin ɗan wasan. Manchester City ta ɗauki ɗan wasa Julian Alvarez daga River Plate kusan shekaru 2 da suka wuce, amma sai ta bar ɗan wasan ya ci gaba da zama a ƙungiyar na tsawon watanni 6 domin ya samu buga gasar Argentina. Tun da ya koma ƙungiyar, Alvarez ya zira ƙwallaye 25 a wasanni 69 da ya buga a dukkanin gasa, musamman ma ya taimaka mata ta lashe gasar Premier da kofin FA da kuma gasar zakarun Turai a bara. Ɗan wasan mai shekaru 23 ya fara dukkan wasannin Premier zuwa wannan kakar, kuma Guardiola ya bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin haziƙan 'yan wasa a farkon wannan shekara, inda ya yaba wa ɗan wasan bayan tafiyar ɗan wasa Ilkay Gundogan zuwa Barcelona a baya-bayan nan.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.